To me za ki ce akan tafiyar da mulkin jiha na Kano?
To, mulkin jihar Kano ai ba wani
wanda kusan shi ne ya fi damunka.
A'a, ba wani wanda yake damuna. Saboda ai shi ɗan siyasa sai dai ka gode masa ne a wani abun, kuma ka haƙuri da wani abun, kuma in kai mai ɓata lokaci ne ka damu akan wani abu. Saboda shi ɗan siyasa kada ka sa rai zai gyara maka abin da yake damunka. Domin daga shekara ta 1999 zuwa yanzu shekara 24, babu wani abu da yake damun ɗan Najeriya da aka warware masa guda ɗaya. Domin ɗan siyasa baya warware matsala, sai dai ya kawo wata. In kuma ya kawo wani alheri, to wannan alherin ka bi shi a hankali sai ka ga illa a cikinsa. Da haka amma ita dama gwamnatin Kano ai Kwankwasiya ce. Mulkin da Kwankwaso ya na shekara hudun farko, wannan shi ma kansa koya ya yi. Mulkin da ya yi a huɗu na biyu daga 2011 zuwa 2015, wannan a lokacin ya goge, ya kware, ya zama minista na defense, ya ƙara fahimta abubuwa, ya kaza, ya kaza. To wannan shine yanzu aka zo ana yinsa kuma 2023 zuwa 2027. Da haka wannan ne zai zo a nan, shi ne ke tafiya iri ɗaya ne.
Kana nufin irin salon mulkin shi ne za a maimaita wannan, duk da cewa ba shi ba ne?
Eh, ba to ai san da bai kamata shi ma ya saba masa 100% ba. An san za a samu ɗan canje-canje saboda mutum ne, amma wajibi, domin ai ba shi aka zaɓa ba, Kwankwaso aka zaɓa. Yawa, ba dan Kwankwaso ba shi ba zai ci zaɓe ba. Haka wajibi ne ya girmama Kwankwaso, ya girmama ra'ayinsa da tunaninsa da salonsa. In wani na zaginsa, to mahaukaci ne. Dan me zai zaka sa shi ya rabu da duk wani wanda yake neman Abba ya rabu da Kwankwaso? To azalimi ne, mahaukaci ne, saboda kamar kana zuga shi ya butulci kenan, kana zuga shi ya nuna wa wanda ya taimake shi bai taimake shi ba kenan. A'a. Ai kamar yadda shi ma da kansa ya faɗa cewa uban gidansu ne, uban ɗakinsu ne, ba su da kan masa, kuma gaskiya ya faɗa, ya tsaya haka. Da haka abin duk da Kwankwaso ya yi shi za ka sa ran zai yi. Yau sai dai ko canjin zamani, canjin yanayi ya dan canza wasu abubuwa, ko kuma wurin da shi kuma Allah ya bashi tasa basirar da yake da ita da kuma tarbiyyar da yake da ita, tunda shi ba ɗan siyasa ba ne. Yauwa, shi yana da sifar mabiya, sannan kuma yana da mutunci da kima irin tasa. Ka gane, yana da uwa kuma yana da yayye, yana da iyaye. Da haka ko da zai harkar ɗan siyasa, to akwai wurin da ba zai iya yin aikin 'yan siyasa ba. Da haka shi ya sha bamban da 'yan siyasa, saboda daga gidan da ya fito yana da uwa mahaifiya da ranta, kuma yana mata biyayya, kuma uwarsa tana da mutunci, tana da kima, kuma tana da nagarta. Ka gane, ba ta da girman kai. Sannan ina da yayye, ina da iyaye, kuma ya tashi a gida na sarauta. Don haka dole ko ya so ko ya ƙi, akwai abin da ba zai iya yi ba na siyasa. Kuma yana yin abubuwa da yawa wanda za su nuna cewa daga babban gida ya fito, kuma shi mai tarbiyya ne. Ana gani a ma'amalarsa, a kalmominsa, a wasu lokuta. Ko da yana yin siyasa a wasu lokuta.